An kashe ne? An kunna ka? Eh? Bai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطيبين ومن سلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau muna 2 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina, da 24 ga watan Maris na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa. Wannan shine zama na biyu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Wannan ne zama biyu na tafsirin Alkur'ani na wannan ta 1404 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 2020 bayan Annabi salam. Bayan haka, kamar yadda sani, jiya mun so karatu daga 82 a cikin Suratul Ma'ida zuwa aya ta 80 kenan. A yanzu ɗin nan, da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu tashi ne a aya ta 88 daidai a cikin dai wannan sura, Suratul Ma'ida. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Alhamdulillah, wannan ce aya ta wato 88. Amma kafin nan za mu ɗan yi nazari kaɗan zuwa aya ta 87. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu tayyibat ma ahallallahu lakum wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Ya ku inda kuka yi imani, kada ku haramta abubuwa na jin daɗi da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku, kuma kada ku ƙetare iyaka wajen yin haka ɗin, domin Allah baya buƙatar mutanen da suke ƙetare iyaka. To wannan a Sheikhu Sa'adi abin da yake nufi, yake cewa abin da Allah ke nufi a wannan aya ta 87 shine wato abubuwa na abin da ya shafi al-mata'im, abubuwan ci, wal masharib, da kuma abubuwan sha. Yake cewa fa innaha ni'amun, domin ni'imomi ne, an'ama Allahu biha alaikum, da Allah ya yi muku wannan ni'ima. To abin da Allah ke nufi, fahmaduhu, ku yi mashi godiya, idh ahallaha lakum, ta inda ya halatta muku, washkuruhu, ku dai gode mishi, wala taruddu ni'matahu bi kufriha, kada ku jifa da ni'imar Allah ta hanyar kafirci mata, aw adama qabuliha, ko kuma rashin karɓan ni'iman, aw itiqadi tahrimiha, ko kuma abin da gashi Allah ya halatta muku amma ko kuma ku zo ku kudirta cewa ma ai an haramta ne a gare ku. To fatajma'una bidhalika bainal qawli ala Allah al-kadhib, idan kun yi haka lalle ne kun haɗu wurin yin zance na ƙarya ga Allah, wa kufurin ni'ima, da kuma kafirce ma ni'imar da Allah ya muku, wa itiqadil halal tayyib haraman khabithan, da kuma abin da yake halal ne mai daɗi kuma yadda shi haram wanda yake kazanta. To fa inna hadha min i'tida, haka din shine ƙetaka. Allah madaukakin sarki ya ce to kada ku yi haka. Wallahu qad naha anil i'tida'i, domin Allah ya Ƙetare iyaka ta inda wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son mutanen da suke ƙetare iyakan abu sa kai. Bal yubghiduhum, Allah ya su, wa yamqutuhum, kuma yana kin su, wa yu'aqibuhum ala zalika, kuma zai musu uquba akan ya halatta musu abu, su kuma sun taho sun haramta. Amma amara bi diddi mushrikun, sannan Allah ya yi umarni da abinda yake kishi, ma'ana da abin da ke kishiyantan abinda mushrikai akai, Allah sai ya yi umarni da shi. Ma'ana wannan mushrikai suke akai kishiya ne da abinda Allah ya yi umarni. Kenan alladhina yuharrimuna ma ahallallah, su mushrikai su ne masu haramta abinda Allah ya halatta. Faqala, sai Allah ke cewa wa kulu, ku ci, ma'ana ku ci a matsayin halal, mimma razaqakumullah, ku ci daga abin Allah ya azurta ku, halalan a matsayin halal, tayyiban ko mai daɗi. Ai kulu min rizqihi alladhi saqahu ilaikum, wannan arzikin da Allah ya koro zuwa gare ku, to ku ci wannan arzikin ku amfana da shi. Bima yassarahu, da abin da Allah ya sawwaka ya zo muku, min al dalilai, ta inda abin ya zama mai idza kana halalan, matukar dai din halal ne a wurinka, la sarika, ba na sata bane, wala ghasban, ba kuma abin da kai ƙwace bane, wala ghaira zalika, ba kuma wani abin da yake ya kama da wa'annan bane, kaman abin da mutum ya ci na ha'inci. Min anwa'il amwali allati tu'khadhu bighairi haqqin, daga cikin nau'in dukiya wanda ake karɓan su ba tare da haƙƙi ba. Wa kana aidan tayyiban, shi ma kuma ya zamanto halal din ne. Wa huwa alladhi la khubtha fihi, shine wanda babu kazanta a cikin shi. Wa kharaja bidhalika al-khabith min as-siba wal khaba'ith. To daga nan kenan abubuwan da aka haramta mana ci wanda ba a yadda da a ci ba ko da mallakan ka ne, shine kaman irin wato dabbobin nan da ake amfani da su wurin yin farauta, ma'ana dabbobi masu fiƙa masu kuma farta wanda ainihin suke yin farauta, kaman irin zakoki, irin ainihin wato kaman kyarkeci da dai sauran ire-iren su. Wayannan dabbobi da suke yin farauta, wayannan an haramta muku ci. Wal khaba'ith, da kuma da abubuwan da yake na kazanta, abubuwan da yake su kazanta ne, su kada su ma ku wato ci irin su, kaman irin kwari na ƙasa ɗin nan wanda babu amfani. Wattaqullaha, ku zamanto masu jin tsoron Allah, fi imtithali awamirihi, wurin kamanta abin da Allah ya muku umarni, wajtinabi nawahi, da kuma yin nesa da abin da ya hana ku, allazi antum bihi mu'minun, wanda masu yin imani da shi, ma'ana wanda ko kasance kuna tabbatar mishi da kaɗaita wajen cancantan a yi mishi ibada, kuma ku ya tabbatar mishi da kaɗaita wajen rububiya, cewa shine shi kaɗai yayi halitta, shi kaɗai shine ke da mulki, kuma shi kaɗai shine ke sarrafa dukkan duniya baki ɗaya. To wannan da kuka yi imani da shi irin wannan imani wanda babu wanda ya cancanta da amai irin wannan imani sai shi kaɗai mahalicci, to ku zamanto masu jin tsoron shi wanda shi kun yi mishi irin wannan imani. Fa inna imanakum billahi yujibu alaikum taqwa, domin imanin nan da kuka yi da Allah ya wajabta muku da ku zamanto masu tsoron Allah, wa mu'ara'ata haqqihi, ku zamanto kuma masu kiyaye abin da yake haƙƙin Allah. Ma'ana haƙƙin Allah shine ku zamanto masu yin ibada a gare shi ba tare da haɗa shi da wani wajen yin ibadan. Kaga kiyaye haƙƙin Allah kenan. Fa inna mun haƙƙin Allah baya tabbata din sai da wannan. Wadallatil ayatul karima, wannan aya mai daraja ta yi nuni annahu idza harama halalan alaihi min ta'amin wa sharab, lalle ne idan mutum ya haramta ma kanshi halal na abin da ya shafi abinci da abin sha, wa sariya da kwarkwara, wa ama da dai baiwa, wa nahwa zalika da makamancin haka, fa innahu la yakunu haraman bi tahrimihi, baya haramtuwa duk da mutum ya haramta ma kanshi. Lakin sai dai law fa'alahu, inda mutum zai aikata abin da ya haramta ma kanshi din, to fa alaihi kafaratu yamin, dole sai yayi kafaran wato rantsuwa, wanda shine zamu tarar da maganan bayani kan kafarar rantsuwan yanzu. Bismillah.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، وأيمانكم كذلك الله لكم آياته لعلكم.
To ya kenan a cikin wannan mun da nuni cewa abin nan ya shafi abinci kai, sai dai idan Allah ya ba musulmi izza da buwaya da ƙarfi ta inda ainihin suka yaƙi kafirai suka yi galaba a kansu, kamar wayannan manyan kafirai na duniya, idan suka yi galaba a kansu, to a nan ne wannan hukunci zai zamanto tabbataccen hukunci ne wanda za a yi aiki da shi. To wannan aya dai za mu ji abin da take faɗi. Aya ta 89 tana cewa la yu'akhidhukumullah, Allah ba zai kama ku da laifi ba, billaghwi, sanadiyan wato yasasshen rantsuwa. Shi yasa ya ce billaghwi fi aymanikum, sanadiyan yasasshen rantsuwa game da rantsa-rantsan da kuke yi. Za mu ga me ake nufi da yasasshen rantsuwa. Shine akwai wasu mutane, kamar yanda wasu daga cikin an samu fassara biyu. Za a ga akwai cikin mutane wani inda zaka ce mishi wani assalamu alaikum, ina kwana, da ce wallahi lafiya lau. Duk abin da ka tambaye shi, duk abin da kai magana, zaka ji ce wallahi komai na gudana. Duk abin da zai ce sai ka je hada da rantsuwa. Mun fahimta ai ko? To idan misali ya ce wallahi lafiya lau kuma ba lafiya lau din bane, akwai kafara kan shi? To sunan rantsuwan yasasshen rantsuwa. Mun fahimta ai ko? Ko kamar mutum daga nesa sai ya hangi alfadari, sai ya rantse da cewa doki ne, ko da ya zo kusa sai ga shi alfadari ne. To kaga ga haƙiƙanin maganar shi ya tabbatar da doki ne, shi yasa ya rantse. Amma ko da ya to sai ba haka bane, to sai yayi kafara? Babu kafara kan sunan ce ya tashar rantsuwa. Wannan shine fassarar da aka samu guda biyu daga magabata. Mun fahimta ai ko? Amma ita ummuna Aisha radiyallahu anha ita cewa ta yi shine irin wannan lagawin, shine irin wannan kamar yadda na bada misali, irin yadda idan mutum duk maganar da za a yi sai ya rantse, to shine ake ce ma ainihin yasashen. To inda za a musulunci babu ba kafara a kanka, akan me yin wannan ba kafara a kan shi. Mun fahimta ai ko? Ita ce yasashen rantsuwa. Shi kuma al-Imam Malik shine ya bada misali wanda aka ji na bada, kamar daga nesa mutum ya ce wallahi wancan doki ne, sai da ya matso kusa sai ya ga shi alfadari ne, to shi ma ya zama yasashen rantsuwa, babu kafara. Amma za mu zo mu tarar da bayanan na abin da ya wato bayani kan kafara din da a gan shi da duk yanayin yanda yake din, Allah ya yarda. Ai fi aymanikum allati sadarat ala wajhi laghwi, ma'ana Allah ba zai kama ku ba game da rantsan ku wayanda suka taso daga ku ta fuskan wato kaman lagawu kenan, ma'ana ba da gangan ba. Wa hiya al-aymanu allati halafa biha al-muqsimu min ghairi niyyatin wala qasd, shine irin wanda shi mai rantsuwan yayi ba tare da nufi ba, ba kuma tare da ainihin niyya ba. Aw qad ya zunnu silka nafsi, ko ya kulla wannan rantsuwan yana mai zaton gaskiyar ran shi, sai akasin haka ya faru. To fa bana bi khilafi dhalik, zamanto cewa abin da ya bayyana sabanin haka. To wani rantsuwa ne Allah zai kama ku shi? Walakin yu'akhidhukum, sai Allah zai kama ku da laifi na wanda dole kun yi kafara, bima aqal ayman, rantsuwa mana na abin da iya yi na abin da ya shafi rantsuwa. Mutum ya ce rantse sai ya aikata kuma sai bai aikata ba, ko ya rantse ba zai aikata ba sai ya aikata, to a wannan ne za a kama ku da laifi. Mun fahimta ai ko? Kama mutum da laifi. Ai bima azamtum alaihi, da abin da azama akai, wa qatta alaihi qulubakum, kuma na abin da ka kulna alaihi qulubukum, kuma zukatanku suka kullu akai. Kama qala fil ayati al-ukhra, kamar yanda Allah madaukin sarki ya faɗa a wata ayar da ba wannan ba.
Yace wa yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, Allah da zukatan suka yi tsorori, ma'ana ga abin da zukatan ku suka aikata. Nan tunda ya ce ran kulla da gangan, ka rantse zaka ko ka rantse ba za ka aikata ba ka aikata, to ya za a yi ka samu mafita? Shi sai ya ce fa kaffaratu, to abin da yake kafara, ma'ana kafaran wannan rantsuwan, abin da zai goge wannan laifin na wannan rantsuwan da kai, ai kafaratul yamin alladhi aqadtumuha muslikum, kafaran rantsuwan da kuka kulla da shine na farko zaɓi ne. Daga cikin zaɓin akwai it'amu asharati masakin, na ciyar da miskinai 10. Mun fahimta ai ko? To ciyar da miskinai 10 nan wani irin ciyarwa? Wasu ma ce za a ciyar da ainihin salasa wajabat, 3 square mil shi yake ne. Al-Imam Malik yake cewa 2 square mil ya gamsar, kamar yadda Sunun yayi ruwaya daga gare shi. Muna fahimta ai ko? Yawwa, wasu abin da aka ce kenan. Kuma in ka ciyar da mutum 9 bai yi ba, dole sai dai ka ci da mutum 10. Idan ka ciyar da mutum 9 ka ce to bari cikon na 10 shi kuma sai in tufatar, bai yi ba. Ko ka ce to bari ma in kyautata in ciyar da mutum 9 sai in kuma tufatar da mutum 9, bai yi ba. Mun fahimta ai ko? Sai dai in ciyarwan za ka yi ka ciyar da, in tufatarwan za ka yi ka zaɓa ka tufatar da 10. Tufatarwa za a yi namiji ne doguwar riga ta kamar jallabiya ta isa, doguwar riga da mai isa isla. To wannan shine bayani takaici game da ita kafara din. Ba mu asharati masakin, idan mutum yayi rantsuwa cewa zai yi bai yi ba, ko yayi rantsuwa cewa ba zai yi ba yayi, to kafara da cikin zaɓin da aka bashi akwai ciyar da wato miskinai 10 za a ciyar. Wa zalika al-it'am, wannan ciyarwan min awsati ma tut'imuna alikum, wato kenan an wato akwai dalilin saukar da wannan aya, wato an lura da cewa akwai waɗanda suke da wadata wajen ciyarwa, akwai kuma wanda suke suna cikin tsanani wajen ciyarwa. To tsaka-tsaki ake ɗauka, ba matsanta ma ka ɗauko irin abincin da mawadata ke amfani da shi ba, ba a kuma buƙata ka ɗauki abincin da wanda suke ci da kansu da ƙyar. Tsaka-tsaki, ma'ana kai baka can ɓangaren ba kuma ka nan ɓangaren, ba kai ƙasa can ba, baka kuma yi sama can ba, ka tsaya tsaka-tsaki. Mun gane ai ko? To wannan shi yake so da ayi zaɓi ne. Auki sotum, ko tufatar da su, idan maza ne tufafin da zai ishe su sallah shine doguwar riga kadai, in mata ne kuma doguwar riga da mayafi. Ai kiswata ayat masakin, ma'ana kenan tufafin miskinai 10. Wal kiswa, ita tufafin, hiya allati tujzi'u fi salah, sune wanda idan an zo sallah zai isa. Kaga namiji doguwar riga ta ishe shi sallah, amma mace doguwar riga bata ishe ta sallah ba, sai an hada da mayafi. To wannan shi ma zabi ne na biyu. Zabi na uku wanda ba mu da shi yanzu, au tahriru raqaba, yan wuya na bauta, ma'ana ita raqabatin mu'mina, idan kana bawa na ko bawa mace wanda su musulmi, to idan mutum ya yanta ya ga daga wannan kafaran, amma yanzu babu su. Quyidat fi ghairi hadha al-mawdi, kaman yanda nan aya bata ce bawan ya zama musulmi ba ko bai zama musulmi, amma akwai wurin da an kayyade an ce ma ake nufi. Saboda haka duk da nan ba kayyade ba, wannan bayanin yana kuma aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata akan haka. Mun fahimta ai ko? Wani da ya zamanto cewa ya wajaba a gare shi ne sai ya yanta baiwa, shine manzon Allah ya baiwan tambayan yake ce mata aina Allah, a ina Allah yake? Tace fi sama, Allah yana sama. Yace mata mana ana, ni fa wane ne ni? Tace Rasulullah, kai manzon Allah ne. Manzon Allah sai ya ce ma wannan mutumin da ke da baiwan, a tika haka yanta ta fa inna mu'mina, domin musulma ce. To kaga wanda za a yanta wajibi ne ya zama musulmi. To fa mata fa'ala wahidan min hadhihi thalatha, wayannan ukun, ko dai ciyarwa ko tufatarwa ko yanta bawa ya zamanto cikakke mai yanci. To a lokacin da mutum ya aikata ɗaya daga cikin wayannan ukun, faqadin hallat yaminuhu, wannan rantsuwan da ke kan shi, laifin wannan ɗin ya warware daga kan shi, shikenan ya zamanto bai da laifi. To sai yanzu an mana bayani kenan kashi uku ake yi, ko dai ciyarwa ko tufatarwa ko yanta wuya na bauta. Amma yanzu biyu ne za su yi aiki dan babu na ukun, saboda yanzu babu bawa, kamar bayanin da na yi A farko kafin zuwa nan. To sai yanzu za mu yi bayanin wanda to bai da sufa. Dama wannan kowanne daga cikin bai da na ukun. To amma ana nufin bai da na farko, bai da na biyu, ma'ana ba zai iya ciyar da miskini 10 ba, zai iya tufatar da miskinai 10 ba. To faman lam yajid, wanda bai samu wahidan min hadhihi thalatha, ɗaya daga cikin wayannan ukun ba, ya ake so yayi? Fa siyamu thalathati ayyam, to zai yi azumin kwana 3. Mun gane ai ko? Zai yi azumin kwana 3. To zalika, wayannan abun duk da aka ambata na abin da ya shafi wato kafara, abin da ya shafi azumi, ko abin da ya shafi ciyarwa ko tufatarwa din, ko kuma yanta wuyan bauta kamar yadda aya ke nufi, wayannan abubuwan da aka ambata su ne kafaratu aymanikum, su ne hukuncin kafaran rantsa-rantsanku. Idza halaftum, idan kun rantse, tukaffiruha, su za su kankare muku wannan laifin, wata ruwa kuma su shafe, wa tamna'u min al-ithmi, kuma su za su hana muku wato fadawa cikin laifi. A ƙarshe sai Allah madaukakin sarki cewa fahu aymanakum, amma ku kiyaye rantsa-rantsanku, anil halifi billahi kadiban, ku kiyaye idan kun tashi rantsuwa kada ku yi rantsuwa akan ƙarya, kiyaye wannan. Wa an kasratil aymani, kuma ku kiyaye kada kun ga yawan rantse. Wa fazuwa idza halaftum anil hinfi fiha, kuma ku kiyaye idan kun yi rantsuwa kada ku yarda rantsuwar ta kare. In ka rantse, na rantse da Allah sai na aikata, to kawai ka aikata. Na rantse da Allah ba zan aikata ba, kada ka aikata. Sai dai idan ka ga aikatawan ne ya fi zama maslaha, to sai mutum ya fasa don saboda tabbatan wannan maslahan. Illa idza kana al-hinsu khairan, sai dai idan karya rantsuwan shine zai fi alheri. To fa tamamul hifzi, abin da yake cika na wajen tsarewan, an ya fa'ala alkhairi, da ya aikata wannan alherin, wala yakunu yaminuhu urdatan lidhalika alkhairi, kada ya zamanto wannan rantsuwan nashi ya zama ya gitta ma wannan alherin. Kamar yadda akwai wani dan gwaggon dan yayar Aisha, Allah ya kara mata yarda, ma'ana matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taba zama wato khalifa a cikin zamani na fitina. Zamani ne aka yi wato Yazid ibn Muawiya ya bar duniya. Dama ya ce idan ba shi wanda zai zama khalifan musulmi shine dan shi. To shi kuma dan bayi da lafiya tun sanda baban ya bar duniya, bai da lafiya, bai samu ainihin ya zama a ce yanzu ya zauna kan gadon mulki ba, bai da lafiya har mutuwa ta taho mishi. Sai aka ce to tun daga mutuwa ta zo maka, ka naɗa ainihin wato yarima wanda in ka mutu ya gaje ka. Sai ce a'a, ni ban sha daɗin ta ba, zan yadda in sha wahalar ta ba, tunda dai ban zame sarki na zauna kujerar mulki ba, to ba zan zo in naɗa wani ya yi laifi a ce ni na kawo shi ba, ma'ana ba zan yadda in tafi da laifi ba, al'amarin ku na hannunku. To shine sai aka sami shi Abdullahi ibn Zubair ya zame khalifa a wannan lokaci, kuma aka samu da'a daga ɓangaren Hijaz da suka mishi da'a. To amma a can ɓangaren Sham, wato garin Syria kenan baki ɗayanta da ainihin abin da ya shafi Jordan da Palestine, sai aka samu wanda ake ce Marwan ibn al-Hakam, ya ainihin yi yunkuri na shi ma ya zame khalifa. Amma shi wannan khilafancin nashi korariya ne tunda akwai khalifa. To sai yake cewa idan ba shi da rai ya naɗa ɗan shi. Kaga kaman akwai ɗan niza kenan, akwai rigima, wannan na cewa shi shugaba ne nan, shi ma wancan na cewa shi shugaba ne. To shine sai shi wannan Abdulmalik bin Marwan sai ya samu wani soja, wani mai naci da ake ce ma Hajjaj bin Yusuf. To da ya samu wannan sojan mai naci, sai suka yi amfani da kuɗi kuma suka yi amfani da siyasa mai ƙarfi, sai zamanto cewa shi Abdullahi ibn Zubair baya ɗaukan kuɗi yana rabawa, su kuma suna ɗauka suna rabawa. Sojoji suka watse wurin shi, suka koma wurin wancan, shikenan aka zo aka kashe shi, aka tsire kan shi, suka zame. Kun ga kenan maganan kuɗi ba tun yau ba ne ko? Yawa, su can suna da kuɗi, suka yi amfani da kuɗi, shikenan sai ya zama mulki ya samu a gare su. To shi Abdullahi ibn Zubair ɗin yanda nake so in je, Abdullahi ibn Zubair sai ya samu labari, ita dai Aisha ta gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin matar shi, ta gaji karamcin manzon Allah. Babu wani wanda yake a cikin matan manzon Allah ya sami ilimi kamar Aisha, Allah ya kara mata yarda. To ɗabi'u na manzon Allah sai ya zama ɗabi'anta, duk dukiyar da ta zo mata sai ta yi ta rabawa fi sabilillahi. To da labari ya kai wurin shi sai yake cewa abin da take yi kenan, ita kuma gwaggwan shi ce ko innar shi ce, sai ya ce zan sa mata wato hajaru. Abin da ake ce sa ma hajaru, wato wawa ake ma wannan, Kaman kana da mutumin da yake wawa yana kashe kuɗi ba lissafi, ka ce za a yi mai dokar da bai isa ya kashe kuɗi ba, in ma har zai kashe kuɗi sai da izini. To shine ya ce zai yi mata haka, sai ranta ya ɓaci, sai ta yi rantsuwa cewa ba za ta ƙara magana da shi ba. Ya ga dai abin da gaske ne, gadan-gadan hankalin shi ya tashi. Shine sai je nemo dattawa cikin sahabbai, suka taho suna ba ta haƙuri. To tunda ta yi rantsuwa, to wannan abin ta yi aiki da shi, da ta ga cewa to ai da suka ta ba ta haƙuri, shi kuma ya zo ya rungume ta yana ta kuka, to shine sai ta karya rantsuwan. To shi yasa kaga maslaha kenan. To shi yasa idan da maslaha, ko da mutum ya yi rantsuwa sai karya rantsuwan saboda wannan maslahan, kamar yadda muka ji ita nan ummuna Aisha radiyallahu anha ta yi din. To wannan kenan yana nuna mana cewa wato ku kiyaye rantsuwanku, ka ku yi rantsuwa kan ƙarya, ku kiyaye kada ku dinga yawaita rantsuwa, ku kiyaye in kun yi rantsuwa kada ku karya, sai dai idan akwai maslaha. Mun gane ai ko? To idan kuma akwai maslaha, to abin da zai ƙara cika haka ɗin ai shine mutum ya aikata alheri. Kada ya zamanto cewa rantsuwan nashi ta hana mai aikata alheri. Ma'ana kada mutum ya yarda rantsuwar shi ta hana mishi alheri. Ko da ka yi rantsuwa, to ka karya rantsuwan dan ka aikata alheri. To kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah muku bayanin ayoyin shi na shari'a. Mun gane ai ko? Kenan al-bayyina lil halal min al haram, ayoyin da suke bayanin menene halal don ku aikata, kuma menene haram don ku nisanta. Al-muwaddiha lil ahkam, wanda suke yin bayani game da hukunce hukunce. La'allakum tashkurun, ko cewa za ku zamanto masu yin godiya ga Allah madaukakin sarki, haithu allamakum ma lam takunu ta'lamun, ta inda Allah ya koya muku abin da da ba ku kasance kun sani ba. To fa'alal ibadi shukrullahi ta'ala, ya zama dole akan bayi da su zamanto masu godiya ga Allah madaukakin sarki, alama man nabihi alaihim, akan abin da yayi musu baiwa, min ma'rifatil ahkami, na sanin hukunce hukunce a shari'a, ma'ana na sanin hukunce hukuncen shari'a, wata biyiniha, da kuma bayanin su. To wannan shine bayanin da ke akwai kenan. To anan din da ya kamar yadda na ce akwai wasu 'yan bayanai wanda duka ya shafi maganar rantsuwa ɗin ne, sabida wato muhimmancin haka. Farko dai rantsuwa ga su kamar haka. Akwai abin da ake ce ma wato shi rantsuwa shine an tahlifa ala shay, ka rantse akan abu, wa anta tara annahu kama halafta alaihi, kuma kai kana ganin cewa abun nan da kai rantsuwa akan shi haka yake, thumma la yakunu kadhalik, sannan kuma abun sai ya zama ba haka ba. Fa hadha la kafarata alaihi, wannan babu kafara akai, wala ma asama fihi, babu kuma laifi. Wannan ake ce ma yasasshen rantsuwa. Mun gane ai ko? Kuma wannan me ya nuna cewa babu kafara? Wannan aya da aka ji mun karanta. To sannan kuma akwai abun da ake ce ma al-yaminul ghamus, rantsuwa mai da mutum cikin laifi. Fa hiya al-yaminul kadhiba, shine mutum ya rantsuwa akan ƙarya, kamar yadda ɗabi'a ce ta daga wasu daga cikin mutane sukan yi haka ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu ko? Wa kuwa wanda ya fi ƙarfi. Mun gane ko? Wa min ulama, daga cikin malamai, man qayyada bi annaha liqtita'i mal imri'in muslimin, suka ce a'a, abinda ake nufi da rantsuwa mai nutsar da mutum cikin laifi sune irin rantsa-rantsan da mutum yayi domin ya ci dukiyan wani musulmi. Ayyuqsimu rajulu kadiban, mutum zai rantsuwa akan ƙarya, kai ya tafi a yaminuhu malam ri'in muslimin, da wannan rantsuwa tashi ta yanko mai wata dukiya ta musulmi, kamar irin yanayin yanda ake yi a yanzu. Amma al-yaminul munaqada, amma rantsuwar da aka kulla, fa hiya al-yaminu allati yan'aqidu alaiha al-qalbu, ita ce rantsuwar da zuciya ke kullawa, wala shurut. Irin wannan rantsa-rantsan suna da sharuɗa. Awwaluha, sharadi na farko, an yan'aqida alaiha al-qalbu wa yaqsida ilaiha, ya zamanto cewa zuciyar shi ta kullu kuma ya nufa haka. Na biyu kuma, an yakuna halifuha ghayra mukrahin bal yakunu mukhtaran, shi wanda ya rantsuwan ba tilasta shi aka yi ba, da zaɓin kan shi ya rantsuwan. Na uku kuma, an takuna mustaqbaliya, ma'ana ta zamanto rantsuwan akan wani abu ne da zai faru a gaba, ba abin da ya riga ya faru ba, ba kuma abin da ake kan shi ba. Na huɗu, Allah ya kuna qasamu bi makhluqin, ya zama in za a yi rantsuwan kada a yi rantsuwa da wata halitta ta Allah, Bal yakunu billahi, ya zama rantsuwan in za a yi, a yi rantsuwa da Allah, au bi asma'ihi, ko a yi rantsuwa da sunayen Allah, au bi sifatihi, ko a yi rantsuwa da sunan da sifofin Allah madaukakin sarki. Mun gane ai ko? To wannan shine abin da yake yi mana nuni akan shi a nan. To sai kamar yanda daga cikin abin da yake nuni akai kenan, idan da mutum zai yi rantsuwa da wani Allah, to rantsuwan yayi, wannan rantsuwan ba ta yi ba. Idan mutum ya ce ya rantse da wani abu can na daban, to rantsuwar ba ta yi ba. Mun fahimta ai ko? Idan mutum ya rantse da wani abun da ba Allah ba, wannan wato kafirci ne, amma ba kafircin da ke fidda mutum daga musulunci ba. Kuma wannan abun da ya rantsuwa akan shi bai tabbata ba. Mun gane ai ko? Domin duk rantsuwan da aka yi, al-Imam al-Qurtubi yana cewa la tanaqidul yaminu bi ghairi Allah ta'ala, duk rantsuwan da ba a yi da Allah ba, ba a yi da sunan Allah ba, ba a yi da sifofin Allah ba, wannan rantsuwan bata ci mai yin rantsuwan ba. Mun gane ai ko? Yau wannan rantsuwan babu ita. Yawwa, kamar yanda ya tabbata cewa Allah maɗaukin sarki ya hana ku da in kun tashi yin rantsuwa kar ku rantse da iyayenku. To sannan akwai togaciya wurin rantsuwa. Mutum ya ce ya rantse da Allah sai kuma ya keɓance abu. Amma listifna fa huwa qawlu rajul ba'da al-yamin. Wato idan mutum ya yi rantsuwa kuma sai ya ce insha Allah in Allah ya so. To laminu lati Aqaba istisna'an la tanqidu. Idan mutum ya ce na rantse da Allah sai na aikata kaza in Allah ya so, to shikenan idan ya aikata kaga dama ya yi rantsuwa kai ko? To idan bai aikata ba fa babu kafara akan shi. Idan ka ce na rantse da Allah zan aikata kaza ko ba zan aikata kaza ba insha Allahu, to ko ka aikata ko ba aikata ba babu kafara a kanka saboda wannan togaciyan da kai. Shi ma mun fahimta ai ko? Yawa suna daga cikin abin da yake saboda muhimmancin su babu wato matsala kai. Ga hadisi ma da yake cewa man halafa ala yaminin, wanda ya rantsuwa faqala sai ya ce insha Allah sai dai in Allah ya so, to faqad istafna ya keɓace, fala hinsa alai, wannan babu maganan cewa dan ya aikata wannan abun kamar yanda a ce ya karya rantsuwa ta inda kafara zai hau kan shi, a'a babu wannan. Mun fahimta ai ko? Yau babu akan wannan. Kamar irin haka ya faru da annabin Allah Sulaiman alaihi salam. Qala Sulaiman bin Dawud nabiyullah, Sulaiman annabin Allah ya ce la tufanna laylata ala 70 imra'a, na rantse da Allah sai na zagaya ga mata 70, kulluhunna ta'ti bi ghulam, kuma kowace sai ta haifi ɗa, yuqatilu fi sabilillahi, da zai yaki saboda Allah. Fa qala lahu sahibuhu, sai wani abokin shi ya ce mishi awil malak, ko wani mala'ika ne ce kul insha Allah, ka ce insha Allah. Falam ya kul, sai bai faɗi ba, wani sai ya manta. Falam tati wahidatun min nisa'ihi illa wahidatun ja'at bi shiqqi gulam, sai dai ɗaya ce kawai ta zo da rabin ɗa. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce walau qala, da ya ce insha Allah lam ya'nif, da bai karya rantsuwan shi ba. Inda ya ce insha Allah da babu kafara a kan shi. Wa kana darkan lahu fi hajati, kuma da zai zamanto shine zai zamanto ya shige mai gaba wurin samun wato buƙatar shi. Mun fahimta ai ko? Yawwa. Amma da sharaɗin rantsuwan ya zama mausulan bi kalami, kada a yi lumfashi. A sanda mutum ya yi rantsuwa yake so ya ce insha Allah, to ya zamanto cewa lumfashi bai raba da faɗin insha Allah ɗin ma ba, ma'ana a tare suke kenan. To yau wai za a lafa, idan da mutum zai rantse fa qala sai ce insha Allah ta'ala, fa insha a yanzu an baka zaɓi, in ka so ka aikata, in ka so kuma ka bari, kamar yadda al-Imam al-Kharqi yake faɗi a cikin wato al-Mughni. Mun fahimta ai ko? Sai kuma abin da ya shafi wato kafara. Yanzu maganan kafara, mun sani dai kafara ga abubuwan da aka ce ake buƙata. To shin a wurin kafara ɗin nan sai lalle abin da Allah ya faɗi shine za a yi amfani da shi wurin kafara, ko za a yi amfani da kima? Kamar misali abin da zai ciyar da mutum 10, mun ji dai mafi karanci shine za a ciyar da abinci na 2 square meal. To za a iya amfani da kima a ba da kuɗi?
Ko sai lalle lalle wannan ciyarwan? Kamar yadda aka ce an yadda a tufatar da mutum 10, za a iya yin kima a ba da kuɗi, ko sai lalle lalle in mutum bai samu ciyarwan bai tufatar din? To wannan shine shi ma muke gani. To malam yake cewa nan a'a, la tujzi'ul qimatu inda jumhurul ulama, majority malamai sun ce bayar da kima bai yi ba. Wa dhalika li anna al-ayata al-karima nassat ala al-it'am aw al-kuswa aw tahrir raqaba. Domin ita aya ta yi magana ne akan abubuwa uku, ko dai ciyarwa, ko tufatarwa, ko yan wuya. Sai aka ce faman lam yajid, wanda bai samu babu na huɗu, na hudun fa siyamu thalathati ayyam, sai dai azumin kwana 3. Kenan ba a ambaci kima ba a ayan cewa a kimanta kaza a bayar. Walidha qala al-jumhur, dalili kenan ya zamanto cewa mafiya yawancin malamai suka ce to inda za a ba da kima, kiman bai yi ba. Amma Abu Hanifa rahimahullah fa yara anna zalika yujzi, yana ganin cewa in dai an ba da kima din shi ma yayi, wala dalila ma'ahu rahimahullah lidhalik, amma ba yi da hujja. Wa'ancan da suka ce ba za a ba da kima ba su suka fi shi hujja, domin ga dalilin da suka dogara a kai. Al-Imam Shafi yake cewa ba na ganin cewa to bayar da kiman kamar a ba da kuɗi, ko abin da za a ba da na kuɗin ya fi darajar wannan ciyarwan ko ya fi darajar tufatarwan, bai yi ba, saboda ba abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fara yi ba kenan. Haka nan kuma kamar yadda aka ji game da ainihin wato kafara, idan da yanzu zaka ciyar da mutum ɗaya fa, cewa an ce a ciyar da miskini 10 ko, to kai sai ka ciyar da miskini ɗaya duk abin da ake buƙata, to bai yi ba. Kamar misali ka ce miskini ɗaya yanzu abin da za a yi, ina so ka zo na tsawon kwana 10 zan dinga ciyar da kai abinci, 3 square meal zan baka na kwana 10, a matsayin kai za ka yi kafara na wannan rantsuwan, bai ba, sai ka je ka nemo wa'annan miskinan 10. Wannan kuma cikin iko na Allah subhanahu wataala ya baza miskinan, ga sunan suna da yawa, kullum suna nan da yawa, saboda haka je ka nemo su. Kuma su in ka ce za ka ba su, ba sa guduwa, nema ma suke yi. Ba ƙaramin miskine ne na ƙasashen Larabawa ba. Miskinai na ƙasashen Larabawa in dai ba wanda suka zaɓi mabarata ba. Mu yanzu ba lalle masu bara ba, idan ka zo kana neman miskini ko wanda ba gan shi da kwano ba, in kana neman miskini za ka samu cikin sauƙi. Shi yasa Najeriya akwai sauƙin samun lafiya. Mun fahimta ai ko? Aka ce sai mai kwano kaɗai ke karɓan bara, kowa na karɓa, duk talaka yana karɓan bara. To amma akwai inda su in ka ga mutum ya karɓi bara dama sai mai kwano, kamar irin ƙasashen Laraba, in ka ga mutum ya karɓi bara to sai mai kwano. Haka irin ƙasashen Tura, in ka ga mutum ya karɓi bara shi ma sai mai kwano, irin homeless ɗin nan su za su karɓi bara, amma ne duk da talaucin shi ba zai karɓi bara ba, bai daidai rayu akan bara ba. To wanda kuma wancan ayan tana hana mai wannan, domin Allah ya halatta ko in dai kai fakiri ne daga sai ka da kai fakiri ne ya halatta ka karɓa. To wannan da yana daga ciki wato na bayani. Sai yake cewa la yujizu zalika anhu illa idza lam yajid min al-masakin illa wahidan. Bai halatta ka ciyar da miskini ƙasa da 10 ba, sai dai in ka nema ka rasa. Kaman a ce ka ɗauka ka ba miskini ɗaya domin ka rasa miskinan. To fa ina idin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A yayin da ka nema ka rasa nan ne Allah bai ɗora maka nauyin abin da baka iyawa, sai dai gwargwadon abin da ke da yalwa. Wa yatrukul akharin, sai ka ba wato sauran. Amma idza kana hunaka masakin 10, amma idan akwai miskinai suka kai 10, to fala yujzi an yu'ti ahadahu ma'asharata wajabat, baya halatta ka ba mutum ɗaya abincin wato mutum 10. Wa yatrukul akharin, ko kuma sauran ka bar su. Li'anna Allah qala, domin Allah ya ce fa kafaratu it'amu 10 masakin, domin Allah ba ya ce a ciyar da miskini ɗaya abincin mutum 10 ba ne ba, ya ce a ciyar da miskini 10 ne. In gane ai ko? Amma aljawazu, amma halacci fi adami wujudil masakin, ta inda aka nemi miskina ba a samu ba, bal anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala lil mujami. Shi ma wannan akwai hujja. Wani mutum ne wato yana da matsala, shi wannan mutumin matsalar da yake da shi, shi a rayuwar shi dama wato dare da rana yana da kamar wani nau'i na wato kunci na rayuwa. Kuncin da yake da shi, shi ba ya nesa da matar shi ta aure, in dai za su kasance kusa da kusa to baya iya yin haƙuri ya ce bare ya haƙura sai in Allah ya kai mu an sha ruwa, bai iya yi. To sai kai ga cewa dama haka yake kullum a rayuwar shi, yanzu kuma ga azumi ya taho.
Ko da azumi ya to shi kenan ya faɗa matar shi da rana da gangan, ba man cewa ya ba, da gangan yayi. Da ya zo nan a nan garinsu sai suka sa mishi, aka ce mishi a aiko ka jawo kanka, wannan aiki ne mai yawa. Da ya ji an bashi fatawa sai ya ji fatawan ta yi kunci, sai ce to bari ya tafi Madina din dai ga manzon Allah. To da ya tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine manzon Allah ya ce to yanzu abin da ke kanka zaka iya yanta baiwa? Sai ce ai ban da baiwar da zan yanta. Zaka iya ciyar da, zaka iya yin azumi na kwana 60? Ya ce ya Rasulullah, ya azumi ya jawo wannan matsalan ma, yanzu kuma a ce za a yi 60? Ai azumi ƙwaya ɗaya ne na gaza ya kai ga kawo wannan matsalan, kuma yanzu a ce a yi 60? Ce ba zan iya ba. Sai aka ce to za ka iya ciyar da miskinai 60? Ya ce ai babu wannan halin. Sai aka ce to zauna. Ana nan zaune sai ga abinci an kawo wanda zai ciyar da miskinai 60 din. Shine sai manzo Allah ce to ɗauka ka je ka ciyar da miskini 60. Sai ya ce ya Rasulullah, in je in ba wanda suka fi mu talauci? Ai ba wanda ya kai ni talauci duk a nan wurin da zan je in bayar, sai dai in zan je in ba wanda suka fi ni wadata ne. Sai aka ce to je kai ka ci. Mun fahimta ai ko? To kaga shi kadai an ba shi abincin mutum 60. Ana fahimta nan? To anan abin da ake nufi cewa kenan, lamma lam yakun baina labatayil madina ahlu baitin afqara min ahli baitihi. An nema an rasa, an ga cewa duk mutanen da ke zaune garin Madina ya fi kowa talauci, shine ƙarshe a talauci, ba wanda ya kai shi talauci. Sai manzon Allah ya ce to khudhu, to ɗauki wannan wato salka wanda ke cike da abinci, allazi yuftaradu an yut'ima minhu 60 miskinan, wanda aka ce je ka ciyar da miskini 60. To sai ya ce maimakon ciyar da miskini 60 aka ce fati'imu ahlak, to je ka ciyar da iyalinka, tunda ai babu wani wanda ya kai ku talauci, to ku je ku ci. Wa yaburu an yuqala inna alahu kanu 60 miskinan, kuma ai kowa ya san cewa a yanayin yanda yake ɗin nan ba yi da iyalin da suka kai mutum 60. Dan duk wanda ya iya aje mutum 60 yana ciyar da su to ba fakiri ba ne ba, to shi bai kai ga yana da wannan matsayin ba. To anan abin da malam yake cewa yana nuna kenan halacci idan an nema an rasa. To tunda nan an nema ne an rasa ba a samu ba, shi yasa shi aka ce da je yi din. Nan idan da misali Allah sa hakan ya gyaru, kamar inda economic na Najeriya zai gyaru, in economy din ya gyaru abubuwa suka yi kyau, ana aka nema aka rasa, in an samu hali irin wannan sai a ce to mutum ɗaya shi in an ba shi shikenan ya gamsar. Kamar idan irin wannan ya same ka zaka ci da miskinai 10 ka nema ka rasa, to idan ka ba mutum ɗaya ya gamsar. Amma dai a yanzu an raba mutanen Najeriya kashi 100, to sai an samu kusan kashi 95 miskinan ne wanda za su tsira, ba miskinai ba su wuce kashi 5. Mun fahimta ai ko? Yawa yanzu irin halin da ake ciki, Allah maɗaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. To alhamdulillah, sai aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Fa inna ma yuridu Allah, inna ma yuridu shaytan.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Wato wannan aya tana daga cikin wato abinda shi Umar dan Khattab wato na shi yana ganin cewa da hukunci kaza aka yi kuma cikin yarda Allah sai Allah ya tabbatar da abinda shi Umar yake harsashe. Wannan ayan na daga ciki. Wato akan abin da ya shafi giya, Larabawa mutane da yake sun saba da giya. To musulunci tunda addini ne mai sauƙi, ko da ya taho sai bai magana kan giya ba, yayi magana kan wato yarda da kaɗaita Allah ne shi aka koyar. Ka yarda da Allah makaɗaici ne wurin halittar shi, wurin wato wurin Shine mai mulki, shine mai sarrafa al'amura, kuma a yadda da ainihin wato tauhidul asma'i wa sifat, ma'ana cewa Allah babu wanda yake kamar shi, shine yake sama da kowa, dan kowa bawa ne. Sannan kuma a yadda da abin da yafi kowanne muhimmanci, ba wanda ya cancanta da mai ibada sai Allah. Shi aka dasa a zukatan mutane, ba hana su shan giya ba. Manzon Allah yana ganin suna shan giya simayansu, ba zai ce musu komai ba, yana rabuwa da su. Kuma aiki ya jawo ma su ɓanna ko su wasu abubuwan, amma duk da haka bai ce kan mu ƙara ganin wani ya sha giya ba, ko ya ce wawa ko wani abu makamancin haka, duk yayi shiru bai ce komai ba akai. To shine sai Allah madaukakin sarki ya fara tsokano maganan giya. Shine a cikin suratul Nahl ya ce wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasan. Yace sai dai gashi daga cikin wato ƴaƴan wato dabino da inabi kuna amfani da shi ta hanya biyu. Akwai amfani da shi da kuke yi domin ya sa kumaye, sannan kuma kuna amfani da shi bayan kun noma ku tafi ku sayar ku samu arziki. To arzikin sai ya ce arziki mai kyau, shi ko wancan sai ya ce maye. Kaga nan an soki maye, amma sai da sayar wanda kuke yi sai shi aka yabe shi. To a nan ne sai sabai wasu daga cikin sai suka faɗaka, sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin giya. To sai aya ta sauka, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Suna tambayan ka game da giya da caca, ka ce musu akwai laifi mai girma game da giya da caca, amma kuma akwai amfani wurin mutane. Yana ma mutane amfani su sha giya su yi cacan, amma laifi ne mai girma. Wa ismu ma akbaru min nafi'ihima, sai dai laifin da ke da shi ya fi girman amfanin da ake samu a sakamakon shan giya da cacan. Ka ji hikima ta Alkur'ani, sai aka faɗi musu wannan. Shikenan sai suka ci gaba da shan kayansu. Wasu kuma daga cikinsu sun hannu, tunda sun ce tunda laifi ne mai girma, mai amfanin mu ci gaba da yi. Shikenan sai kuma wani daga cikinsu, tunda sun ci gaba da sha, wani da ya tashi yin sallah sai ce kul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Yace ya ku kafirai, ina bauta ma abin da kuke bauta ma. To ai abin da aka aiko manzon Allah dan ya hana shirka ne. To amma tunda ya sha giya ba hankali, sai ya zo ya ce abin da duk kafirai suke yi na bauta ni ma ina yi, kuma gashi yana sallah. Ka san wannan ai ba hankali a ciki, hankali ya riga ya gushe. To shine sai Allah ya ce to ayi haƙuri da Allah, in za a yi sallah ka a sha giyan nan. Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya koyi inda kuka imani, ka kusanci sallah in kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai ta sake ku kun san me kuke faɗi, sannan ne ya halatta ku yi sallah. Sai suka ce to tunda haka ne, idan an yi sallan asuba sai mu sha kafin azhar ta sake mu, ko idan an yi sallan isha sai mu sha kafin gari ya waye a yi sallan asuba ta sake mu. Wannan kun ji mataki na uku kenan. To shine a mataki na huɗu shine wannan sauka. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku inda kuka yi imani, innamal khamru, kawai dai ita giya, wal maisir da caca, wal ansabu da abubuwa da ake yi na abin da ya shafi gumaka, wal azlamu da kuma abubuwa da ake yi wato na abin da ya shafi kaman abubuwan da ake yi shi na shaci faɗi, kaman irin abubuwa da za mu ce kara-kara kenan, wasu ainihin ƙyasƙyastu ne na abubuwa da ake gwadawa, ake amfani da su wurin gane mai laifi, da Hausa akan ce musu kara-kara. To irin wannan ya ce rijisun datti ne min amali shaitan, kuma suna daga cikin aikin shaitan. Fajtanibuhu, dukkan su ku nisance shi, ma'ana ku nisanci aikin shaitan wa'annan abubuwan guda huɗu, la'allakum tuflihuna, idan kun nisanci wa'annan abubuwan baki ɗaya to za ku samu ribauta da cin nasara. Innama yuridu shaitan, kawai abin da shaitan yake nufi daga gare ku, an yuqi'a bainakum al'adawa, ya aukar da wato kiyayya a tsakaninku, wal baghdha da kuma gaba, fil khamri game da giya, domin an sha giya hankali ya bace, wanda ya sha giya hankali ya bace, idan ya je soki wani ya kashe, kaga su can wanda aka kashe musu ba za su yafe ba, kaga gaba ta tsare kenan. Haka nan wal maisir da caca, idan aka ƙwace mai duk kayayyakin da yake na halal din shi, An zo an yi caca an ƙwace mishi, kaga ba zai dai tafi gida haka ba, rigima ta taho kenan. Wa yasuddakum, kuma shi shedan yana son ya katange ku, ma'ana ya hana ku an zikirillahi, daga ambaton Allah, wa an salati, kuma dan ya hana muku sallah. Za ga sallah ai ba ta da alaka da mai shan giya. Mutumin da ya zamanto kullun yana cikin giya, ai za ga ba sallah ba damuwar shi bace ba. To fa hal antum muntahun, shin za ku hannu, za ku daina shan giya? Sai suka ce to duk mun hannu. To nan malam yake cewa yadhumullahu ta'ala hadhihi al-ashya al-qabiha, madaukakin sarki yana to suka ga wayannan abubuwa masu muni. Wa yukhbiru annaha min amali shaitan, kuma yana ba da labari cewa su daga aikin shaitan ne. Wa anna harisun, kuma su datti ne. Fajtanibuhum, abin da yake cewa ma'ana utrukuhu, ku bashi, la'allakum tuflihuna, ko za ku samu cin nasara. Fa innal falaha la yatimmu, domin samun cin nasara baya tabbata illa bi tarki ma harama Allah, sai an rabu da abin da Allah ya haramta, khususan hadhihi al-fawahish al-madhkura, musamman wayannan abubuwa masu muni da aka ambata. Wayal khamru, shine giya. Giya ita kullu ma khamar al-aqla, shine duk abin da ya jirkitar da hankali, ay ghattahu, abin da ya lulluɓe hankali, bi sukuri, ta sa maye. Wal maisir, caca, wa huwa jami'ul mughalabat, shine duk abin da aka yi aka rinjaye mutum, allati fiha iwadun min aljanibaini, wanda kowane ɓangare biyu ya kawo, wannan ya kawo, wancan ya kawo, kaga ya zama caca. Kalmurahana, kaman abin da ya shafi wato jinginarwa, wani wuya da makamancin haka. In dai wannan zai kawo, wancan zai kawo, to ya zama caca. Wal ansab hiya allati hiya al asnam, su kuma al ansab su ne al asnam, gumaka, wal andad, da kishiyoyi ga Allah, wa wuya da makamancin su. Mimma yunsabu, na abin da ake kafa su, wa yu'badu min dunillah, amma abin da za a yi mutum mutumin shi a zo a bauta mishi wanda yake koma bayan Allah. Wal azlam, kuma kara kara shine allati yastaqsimuna biha, wanda suke rantsuwa da su. Fa hadhihi al arba'a, wayannan abubuwa uku na Allahu anha, Allah ya hana su, wa zajar, kuma ya tsawatar, wa akhbara, ya ba da labari amma fasir ya game da banar da suke jawowa, adda'iya, wanda suke yin kira ila tarkiya, na dole a ba su, wa shinabiya, da kuma nisantan su. Fa mina, daga cikin su, annaha rijsun, su datti ne, ai khubsun, ma'ana wannan datti ne, najisun, najasa, ma'anan ga ma'ana, wa in lam takun najisatun hissan, koda ga cewa karraka gani ba najasa din bace ba, to amma ga ma'anar hakan ta ƙunshi hakan. Sannan kuma wal umurul khabitha, abubuwan da suke gazanta, mimma yanbaghi cinabuwa, dole ne a yi nesa da su. Wa adamu tadannusu bi au dariha, kuma dole ne kada a najisu, wato kada a cakudu da ainihin su wayannan abubuwan. Wa minna, daga cikin abin da ya ƙara nuna haka, annaha min amali shaitan, su daga cikin aikin shaitan ne, alladhi huwa adal a'da lil insan, wanda shine mafi kiyayya ga mutum. Wa min al ma'lum, sanannen abu ne, anna al aduwa yuhadharu minhu, in aka ce wannan makiyinka ne, to aka ka shedi daga gare shi. Wa ta'adhur masaidi, kuma ana maka shedi game da tirakun shi, wa amalahu, da kuma ayyukan shi, khususan, musamman ma al'amalu lati ya'maluha, ayyukan da yake aikata su, liyoki fiha aduwa, dan ya sa makiyin shi ya fada. Fa inna fiha alaku, domin su irin wannan halakar shi ke tabbata nan. To kenan fal hazmu kullul hazm, lalle ne kenan mutum takatsantsan dukkanin takatsantsan, albudu an amalil aduwil mubin, wajibi ne kai nesa daga aikin maki wanda yake bayyananne, wal hadaru minna, kuma kai takatsantsan daga gare su, wal khawfi min alwuqu'i fiha, kuma ka ji tsoron kada ka auka cikin su. Wa minna, daga cikin su, annahu la yumkinu al falahu lil abd, bai taba yiwa bawa ya ci nasara illa bi shinabiha, sai ya nisanci wayannan abubuwan guda huɗu, ma'ana giya da caca da ainihin gumaka da kuma wayannan abubuwa da ake rantsuwa da su wanda ake ce musu kara-kara kenan. Fa innal falaha, cin nasara, hiya al fawz bil matlub al mahbub, shine ka dace da abin da kake nema kuma wanda kake so. Wan najatu min al mawhub, kuma ka tsira min al marhub, daga abin da kake jin tsoro. To wa hadhihi al umur mani'atun min al falah, lalle wayannan abubuwa suna hana maka cin nasara, wa mu'awwiqatul la, kuma suna kawo hindrance, ma'ana suna kawo dabaibayi wurin samun haka. Wa minna, daga cikin haka, anna hadhihi mujiba lil adawa, lalle ne wayannan abubuwa guda huɗu suna gadar da kiyayya, wal baghdha, da gaba, bainan nasu, a tsakanin mutane. Wa shaytanu harisun Ala basiya, kuma shi shaidan mai kwaɗayi ne akan ya ga ya yaɗa haka ɗin, ma'ana ya ga ya yaɗa ƙiyayya da gaba a tsakanin mutane. Shi abin da shaidan yake kwaɗayi kenan, khususan musamman ma alkhamru giya, wal maisir da caca, li yuqa bainal mu'minina al adawata wal baghdha, dan ya ga ya aukar da ƙiyayya da gaba a tsakanin mu'minai. To fa inna fil khamri min inghilab al aqli, wato ita giya ta ƙunshi kullewar zuciya ko kullewan hankali, wa zahabu hijabu, da kuma tafiyan wato linzamin nan na hankali. Da zaran an shiga an sha giya, linzamin nan na hankali sai ya tafi. To sai ya zamanto an samu ma yadu ila al-baghdha, abinda zai kai ga yana yin kira zuwa ga kiyayya bainahu wa baina ikhwatihi al-mu'minin, tsakanin shi da yan uwan shi mu'minai, khususan musamman ma idza iqtarna bidhalika min as-sibab, idan haka ya kai ga zage-zage, ma huwa fi lawazimi sharibi al-khamri, na yana daga cikin abubuwan da yake in dai mai shan giya ne to yana tare da su. Da zaran ya sha ta narke, abun ya riga ya narke ga ƙwaƙwalwa, to dama abun da ke biyowa ba yake nan. Fa rubbama awsala ila al-qatl, kai so da yawa ma yakan kai ga kisa. Wa ma fil maisiri min ghalabati adi malil akhar, haka nan shi ma wato caca, saboda ta inda ɗaya zai rinjayi ɗaya, wa khadha malahu al-kathir, ya karɓe mai dukiya mai yawa, fi ghairi muqabala, kuma ya karɓa ba tare da an yi musanya ba, ba wai ciniki ya hada su ba. To ma huwa min akbaril asbab lil adawati wal baghdha, shi ma yana daga cikin abin da ke kawo wato gaba da ƙeya a tsakani. Wa minna daga ciki anna hadhihi al-ashya tasuddu al-qalb, wayannan abubuwa suna katange zuciya. Sannan kuma wa yatba'u al-badnu, sannan jiki zai biye mai, shi ma ya zamanto jikin yayi nauyi an zikirin lahi ga barin ambatan Allah, wa anis salati ga kuma barin sallah. Alladaini khuliqa lahum al-abdu, wanda an halicci bawa dan ya zama mai tuna Allah kuma ya zama mai yin sallah. Wa bi ma sa'adatu, kuma game da tuna Allah ne da yin sallah bawa ke samun arziki. To fal khamru wal maisir, giya da caca, ya suddani an zalika, sai sun hana mutum yin sallah da kuma zikiri. A azama saddin, mafi girman katangewa. Wa yashtagilu qalbu, kuma zuciyar shi za ta shagala ta bar hakan. Wa yudhilu lubbuhu fil ishtigali bihima, kuma tunanin shi da hankalin shi zai kau, ya zamanto cewa ya tabbata ne wurin shagaltuwa da giya da caca din, hatta yamdi alaihi muddatun tawila, har a samu lokaci mai tsawo ya tabbata akan shi, huwa la yadri aina huwa, bai san ma a ina yake ba. To fa ayyu ma'asiyatin a'zamu wa aqba min ma'asiyati tadannusu sahibuha, to mana kenan laifi ne mafi girma kuma mafi muni daga laifin da ainihin wato tudannisu sahibuha take daudatar da mai aikata laifin, wa taj'alu min ahli al-khubuthi, take sa shi kuma cikin masu kazanta, wa tuqihu fi amali shaitan wa shibaki, kuma take aukar da shi cikin ayyukan shaitan da ainihin kuma wato tarko na shaitan. Fayanqadu lahu, sai ya jawo, kama tanqadul bahimatu, kamar yadda ake samun dabba take jawuwa, azzalilatu, wacce take mai kaskantuwa, lira'iya, ga mai kiwonta. Wata hulu bainal abdi wa bainal falahi, kuma abun da zai sha makance tsakanin bawa da cin nasarar shi kenan. Wa tuqil adawata wal baghdha'a bainal mu'minin, kuma zai aukar da gaba da ƙeya tsakanin mu'minai. Wata suddu an dhikrillahi wa an sila, kuma za ta katange gabarin yin ambatan Allah, sannan gabarin yin sallah. Fa hal fawqa hadhihi al mafasid shay'un akbaru minha, to wannan banna akwai wani abun da yake sama da ita. Wa hadha ardu wali hadha arada ta'ala ala al-uqul as-salima anna yu'anna, dalilin da yasa daukakin sarki yayi ma wato hankula waɗanda suke sun kuɓuta daga gurbata, yayi musu tallan cewa ku hannu daga wannan wato abun da ke da hankali, da inda yake cewa fa hal antum muntahun, shin za ku daina? Li'anna al, domin shi mai hankali, idan nazara ila ba'd tilka al-mafasid, ya kallo wasu bangarori na wannan bannan, shi mai hankali in zajara anha zai tsawatu, wa kaffat nafsu, kuma ran shi zai kame, wa lam yahtaj ila wa'azin kathirin, ba zai buƙaci ma wa'azi mai yawa ba, wala zajrin baligh, ba kuma zai buƙaci wato tsawa wacce za a zurfafa wurin faɗanta ba. To alhamdulillah, shi ma kamar yanda Allah madaukakin sarki kawo mu wannan lokaci, mun tsaya kenan akan aya ta 91. Idan Allah ya nuna mana gobe za mu tashi akan aya ta 92, inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ati'ullah wa ati'ur rasula wa adaru, ma'ana ku zama masu yin da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, Kuma ku zamanto cikin wato shiri da takatsantsan. To muna fata abinda muka faɗe shi a iya wannan zama, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda kuma muka kuskure, muna roƙon maɗaukakin sarki da ya gafarta mana abinda muka yi na kuskure, ya kuma ba mu ilimi wanda zai sa mu gyara kurakuranmu, ya kuma ba mu ikon yin aiki da abun nan da ya ke so ya kuma yarda da shi. Sannan kuma akwai wato mun ba da kafa na rubuto tambayoyi. Idan an rubuto tambayoyi aka kawo su ɗin, za mu dinga ainihin karantawa. To amma har yanzu tambayoyin ba su iske mu ba. Wannan ne dalilin da ya sanya muke ƙara tunatarwa da cewa muna ba da dama na yin tambayoyi na abubuwan da makaranta. Idan akwai abun da mutum bai sani ba, sai ya yi tambaya. Wanda Allah ya hore mana muka sani, mu ba da amsa. Wanda ba mu sani ba kuma, mu sake zuwa mu binciko, sannan mu taho mu ba da amsa. To wannan shine din da ya wannan ƙofa a buɗe take kamar yadda aka ji na yi bayani. Amma a halin yanzu babu tambayan ko? To masha Allah, malam sai a yi mana addu'a.
Allah ya gafarta ma بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد ما صليت على وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. تبنا اليك ونبيك كما صلى. اغفر ذنوبنا واغفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله.
Alhamdulillah.